Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar da zan aura, kashi na 24. Bayan likita ya gama duk wani bincike da zai ya tabbatar musu da komai nawa lafiya, sai ya ba su shawara a kai ni wajen malamai. Bayan mun dawo gida ya sake neman shawarar Baffa akan ya samo mun malami, nan ma Baffa ya amince. Daga nan aka samo malami yake zuwa har gida yana mun magani. Baffa ya fahimci Alhaji Alwar shi kaɗai ne yake rayuwa a gidan, sai wani yaro da zai iya sahan Amadu na. Wata rana Alhaji Auwal ya fito tare da yaron nasa wanda ke sanye da uniform da jakar makaranta. Baffa ya karasa wajensa suka gaisa, sannan ya ce dama yana son su yi magana. Alhaji Auwal ya ce ba damuwa baba, ina sauraron ka. Baffa ya ce dama na ga alamar kamar mahaifiyar yaron nan bata gidan nan. Shine yake so idan ba damuwa a ba su shi su riƙe masa kafin maman nashi ta dawo. Lokaci guda yanayin Alhaji Auwal ya canja, ya ce ba komai baba, ga Ahmad nan ya zauna da ku, ina jin ku kamar iyayena. Mahaifiyarsa ta rasu na auro wata don ta riƙe min shi, sai ta cutar da mu, don haka ban sake neman kowa ba, nake kula da shi da kaina. Jajanta masa Babba yi, sannan ya yi musu fatan dawowa lafiya, ya buɗe musu gate. A haka rayuwa ta ci gaba, jikina na ƙara samun sauƙi. Sai da na shekara ɗaya ina amsar magani sannan na warke. Daga nan inna ta sanar da ni mutuwar mijina da ƙin amsar Amadu da suka yi. Na yi kuka sosai na rashin mijina da ɗana ɗaya tilo. Shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanina da Ahmad, ji nake kamar nawa Ahmadu, dan sa'anni ne, gashi kuma sunan su ɗaya. Alhaji Awwal ya nuna Baffa yana son ya aure ni, Baffa dama ya so hakan, kawai ya yi shiru ne don kar ya masa katsalandan. Bayan aure na ɗauki Ahmadu daga hannun Inna muka tare, sai da na yi shekara 3 sannan na haifi Yusuf, bayan shi na haifi Abubakar da Aliyu, sai Juwairiya, duk ga sunan sun zo. Duk wannan yaran da na haifa suna cin wuya da ƙiri-ƙiri nake nuna fifikon son Ahmadu a kansu. Babansu ya yi faɗan har ya gaji, don yanzu haka a jikokina ma ɗiyar Ahmadu ita ce gwanata don ba ta laifi a wajena, wato Hibba takwarata, wadda wannan ɗan banzan ɗan na Ahmadu yake so ya wulaƙanta min ita. Dariya kai ga baki ɗaya ɗakin Sanajo ta ci gaba da ba da labarin. Mun yi rayuwar aminci sosai da mai gidana, daga baya ya nemi sabon mai gadi ya hutar da Baffa. Shekarunmu 10 da aure ya zama babban alƙali. Daga nan 'yan sanda suka koma tsaron gidanmu da lafiyarmu. Shekararsa 2 akan wannan kujerar aka kawo masa wata murɗaɗɗiyar shari'a inda ya faɗa min damuwarsa kan an basa kuɗin cin hanci don ya yi zalunci, amma ya ƙi. Wannan shari'ar dai ita ce ajalinsa tare da iyayena, domin ya aika mu umra ni da yaran. Bayan tafiyar mu aka haɗa baki da ɗaya daga ɗayan cikinmu masu tsaron gidanmu ya zuba wa sauran 'yan sandan maganin bacci, aka zo aka kashe su, ba wanda aka bari. Mun ga tashin hankali, mun yi kuka har mun gode wa Allah. Bayan na gama takaba na haɗa kan yarana muka dawo gidanmu na Kano suka ci gaba da karatunsu, amma cikinsu ba wanda na yarda ya yi karatu irin na ubansu. Dukansu sun yi aure kowa da iyalinsa, amma Amadu bai yarda ya bar ni ba. Yana yin auren ya ɗauke ni na koma gidansa, ɓangare na daban. Ana haifar ta kwarana na ƙwace ta. Babu yanda ban yi da yarinyar nan ba akan karatun shari'a, amma da ke taurin kai irin na uwarta gare ta, sai da ta yi ba tare da na sani ba. Kaf yaran nan suna ganin na fifita ɗan uwansu a kansu, idan ban da yau babu wanda ya san ba ni na haifi Amadu ba sai shi, domin ya san mahaifiyarsa kafin ta rasu. Wannan ita ce rayuwata bayan na bar gidan mahaifinka Amadu, babu wanda bai tausaya mata ba a wajen. Baba Anur ya ba da nashi labarin rayuwar har zuwa kamo su accountant da aka yi da Hajiya Nela da aka kama lokacin da suka ta sauka a Lagos, babu wanda bai koka a wajen ba. Abinci aka yi oda aka ci, aka yi jam'in sallah. Daga nan mai girma gwamna ya ce a bari sai gobe a ɗaura daga inda aka tsaya. Dadi ne ya ce Saif ya je ya zo da mahaifiyar shi da ƙannensa. Ya kalli Abida ya ce ta ba da contact ɗin mahaifinta. Anur ya yi saurin cewa ba ta da waya, amma ina da contact ɗin shi. Fada Daɗi ya yi masa akan barin Abida ba waya, ko dan iyayenta da ƴan uwanta, ai ya dace ko ƙarama ce ta riƙe. Haƙuri Anur ya bawa Daɗi. Hirar duniya kaɗan taɓa sannan aka rufe taro da addu'a. Hibba ta ce gaskiya ni a nan zan kwana tunda dai Annur ɗan uwana ne. Hajjo ta ce oh ni Hajjo na ga abin da ya ishe ni. Wallahi baki isa ba, ƙafata ƙafarki. Saurin me kike? Ai dole ne ya aure ki. Ke da zaki dawo dindindin, ai dama na faɗa masa mu zuba ni da shi tun ba a je ko ina ba ya fara gane kuransa. Kowa a falon sai da ya dara fitinar Hajjo, yayin da Anur ya haɗa rai, ita ko Abida ya yaƙi take da hawayenta kar su zubo su bata kunya. Bayan kowa ya koma muhallinsa, Daɗi ya duba lambar da Anur ya bashi ya kira. Sau biyu ta yi ƙara aka ɗaga, gaisawa suka yi. Daɗi ya gabatar da kansa a matsayin mahaifin Annur, sannan ya bawa baba haƙurin rashin bayyanarsa a lokacin. Sun daɗe suna tattaunawa sannan baba ya tabbatar masa da za su yi sammako su shigo gobe. Sallama suka yi suka aje waya. Tunda suka shiga ɗaki ya ƙi kunci.
Yake kunci ga Abida ta ishe shi da koke-koke, yana buƙatar ya tunanin mafitar da zai bullo wa wannan tsohuwar da ta bayyana a matsayin kakarsa. Goge hawayenta Abida ta yi, ta shige banɗaki ta wanke fuskar ta tas, sannan ta fito. Gaban Anur ta je ta tsaya ta yi shiru, dago kansa ya ce, "Lafiya?" Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Wayar ka zaka bani aro." Kallon mamaki ya mata, a zuciyar shi yana tunanin ba taɓa tambayar shi waya ba. Me za ta yi da ita? Kar da iyayenta za ta kira ta sanar musu. Miƙa mata yayi yana jiran ya ga wanda za ta kira. Waje ta samu ta zauna ta sa namba ta dialing. Maganar ta fara ta dawo da shi daga tunani. "Ki yi haƙuri, bani da waya amma na haddace nambar ki saboda kina raina, gashi yanzu na kira ki." Abida ta sake cewa, "Nambar Anur ce, zaki iya saving. Nagode, sai na je ki." Tashi ta ja ta miƙa masa wayar da hannunta ya haɗa ya riƙe, sai kuma ya janyo ta ya zaunar da ita kusa da shi, sannan ya ce, "Da wa kika yi waya?" Abida ta ce, "Ƙawata ce." "A iya sani na baki da wata ƙawa, akwai abin da kike ɓoye mun ko? Kenan har yanzu ban kai matsayin da zan san komai naki ba ko? Kina cikin damuwa, ke da zaki bani kula, amma ke ke so ki ƙara min damuwa ko? Kina min adalci kuwa ni na?" "Babu abin da nake ɓoye maka," cewar Abida. "Gashi yanzu na gani kin haddace lambar ƙawar da ban san kina da ita ba," cewar Annur. "Ita ma ka san ta, bata san na yi aure ba, shine nace za ta zo ta yi mana murna ita. Idan ta zo za ka ganta," cewar Abida. Anur bai sake magana ba, ya je ya kwanta. Washe gari da safe bayan Abida ta idar da sallah ta fita ta fara aikace aikacen gida. Fadila masu bakon Turai a yau ita ma ta bi sahun Abida, dan har Abida ta gama gyaran gidan tsaf ta haɗa breakfast shiru kake ji babu alamun Fadila. Tuni Abida ta fara dariya ita kaɗai. Kasa daurewa ce ta ce, "Daɗin na da gobe saurin zuwa, tun ba a je ko ina ba ta fara ganin sakayyata." Mustapha da suka shigo tare da Annur daga masallaci ya ce, "Da aka yi me?" Tuni Anur ya fara dariya don ya san inda maganar Abidan ta dosa, yayin da Mustapha ma ya ɗago maganar ta. Dariya ya ce, "Kina da damar ramawa, tana can a kwance, ƙaura taki raguwa ce." Tuni Abida ta gudu saboda kunya. Ba ta son ta sake haɗuwa da su. Tunda suka yi sallah asuba suka kamo hanyar da ke a motar Baba suka taho. Salim ke tuƙa motar yayin da Baba ke gefen su. Abdallah da Mama da Salima zaune a baya. Sun yi rabin tafiyar Baba ya ce, "Salim, ga Abdallah ya ƙarasa shi zai huta." Abdallah ya ce, "Zai kai mu ne, a dawowa zan amshe shi." Baba ya ce, "To shikenan, Allah ya sauke mu lafiya." Baki ɗaya suka amsa da amin. Da kyar Abida ta fito yin breakfast dan sosai ta ji kunyar Mustapha. Fadila ma ta fito da kyar, sai faman tsune kai take yi. Anur na cikin cin Irish ya ajiye fork ɗin yana dariya ce, "Wonders shall never end. Yau bakin Fadila ya mutu a gidan nan." Abida ma dariya take ƙoƙarin haɗewa. Tuni Fadila ta yi raurau, idanunta suka kawo ruwa. Mustapha ya kalle ta ya ce, "Mind your business, you and your wife. Idan ba haka ba na ɗauki mataki a kanku, za ku bar wajen nan yanzu." Anur ya ce, "We are sorry. Ai sister ta wace ni da ita ba a jin kanmu." Mustapha ya ce, "Yau za a fara idan ba ku ƙyale min ita ba." Knocking aka yi daga bakin gate. A tare hantar cikin Abida da Anur ya kaɗa, lokaci guda suka manta da tsohuwar Fadila da suke son sannan da suke sun san wannan tsohuwar ce. Mustapha ya je buɗe ya musu sanda isowa, kayan hannunsu ya amsa ya gaba, suka bi bayansa. Dauke da Salama suka shiga falon. Mamaki kama Fadila, jiya da safe ma ta yi waya da iyayen nata amma ba su faɗa mata zuwan su ba. Mustapha ya raka su ɗaya daga cikin empty rooms da ke cikin falon. Bayan ya kai su ya dawo yake sanar da su Anur cewar shi ya kira su jiya da Daddy ya ce ai musu waya su zo, ya kamata a yi komai a gaban su. Abida ta tashi ta haɗa kayan break ta kai musu tare da yin musu sannu da hanya. Fadila ta ce, "Yaya Mustapha, wallahi kunyar zuwa gaida su mama nake gani, nake kaman za ta gane. Jifa yadda nake tafiya." Tana magana idanunta saf da hawaye. Anur ya ce, "Do it anyhow, amma zuwa gaisuwar su mama dole ne." Mustapha ya ce, "I repeat myself, mind your own business ko na ɗauki mataki." Anur ya tashi sannan ya ce, "Sorry sister, ni na tafi ɗaki ma." Mustapha ya ce, "Better." Horn aka yi wanda ya sa dole Anur ya nufi gate. Yana buɗe ya ga Hibba, sai da ya nemi tsari a zuciyarsa sannan ya buɗe musu gate, amma ransa a haɗe sosai. Kafin ta gama parking Anur ya shige yayi shigewarsa ciki. Tana shigowa falon Mustapha ya musu iso, ya kai su part ɗin Granny inda Daddy yake zaune. Suka same shi ya gama breakfast. Cike da girmamawa ya gaida mahaifiyar tasa, sannan ya umarci Mustapha da a kawo musu abin break. Hajjo ta ce, "Ba sai an kawo ba, dan sai da muka karya sannan muka taho." Ƙarfe 11:30 kowa ya zo, iyayen Abi da iyayen Saif, a halin Hajjo mai girma gwamna da iyalansa, kowa yana wajen. 12 daidai mahaifin Abida ya buɗe taron da addu'a, sannan aka gabatar da kowa da ke wajen. Salama ta yi ta shigo falon, gaba ɗaya kallo ya dawo kanta yayin da ta hau raba idanu, sam bata san cewa taro ake ba. Sajida ta ce, "Dan Allah ku yi haƙuri," sannan ta juya za ta fita. Da sauran Abida ta ce, "Ni na kira ta, ita ma tana da alaƙa da wannan taron."
Mamaki ya kama kowa har ta ita kanta Sajidar, dan bata san me Abida take nufi ba. Anur sai kallon Abida yake yana so ta kalle shi ya tambaye ta, amma ta ki kallon inda yake zaune gudun hakan. Dadi ya ce, "Shigo ki samu waje ki zauna, ko ma kenan ke ma kenan Abida ta yi mana bayani." Waje Sajida ta zauna ta raɓe dan ba yanda za ta yi, amma halin da take ciki ta fi so ta tafi gidansu. Mariƙin Mustapha ya fara magana, "Ni ma'aikaci ne a gidan mai girma gwamna lokacin yana takarar kujerar mataimakin gwamna. A lokacin uwar gidansa Hajiya Larai ta yi haihuwa huɗu, amma duk yaran nata mata ne. Sai dai babansu yana son su kuma yana ba su kulawar da ta dace daidai gwargwado. Ba zan manta ba, amaryarsa wato Hajiya Aziza mahaifiyarsa ce ta auro masa ita saboda tausayin maraici da ta taso cikinsa. Auren ko shekara bai yi ba ta samu ciki, wanda ita Hajiya Larai da ƙawayenta da ke zugata suka yi ƙoƙarin ganin bayansa, amma ba su samu nasara ba. Lokacin da yaron ya yi wayo duk an yi yunƙurin sace shi, amma abin ya ci tura saboda matakan tsaro. Ana cikin haka ne mai girma gwamna kuka faɗi zaɓe, wannan abu ya sa kun duƙufa neman ba'asin dalilin faɗuwar zaɓen da kuka yi. Hakan ya jawo raguwar tsaro sosai. A wannan lokacin ne suka samu damar sace Mustapha, wanda a gaban idona aka yi. Tsohon babur ɗina na gurgura na bi bayan su ina addu'ar neman tsari. A daji suka jefar da shi, sai da suka bar wajen sannan na je na ɗauke shi. Tun daga lokacin ban sake komawa gidan ba, sai na yi 'yan buge-buge nake samun abinci da za mu ci. Ina tausayin rayuwar da yaron ya tsinci kanshi bayan ga iyayen shi cikin daula. Bai fi shekara 2 a wajena ba Allah ya haɗa mu da Alhaji Ahmadu da matarsa, nan ya sama min aikin gadi a kamfaninsa, sannan suka amshi Mustapha suka riƙe shi. Ya samu gata sosai wajen matar Alhaji Ahmadu har ta rasu. Daɗin da ta jiya wa Mustapha ɗanta bai samu ba dan bata rayu da shi ba. Shi kanshi Alhaji ya fifita Mustapha akan ɗanshi Muhammadu Nura. Tun da daga lokacin nan sai hankali na ya kwanta, ina addu'ar Allah ya ara min ranar da zan bayyana mishi mahaifinsa. Bayan ya gama bayani sosai falon ya kaure da hayaniya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa, da kyar aka samu waje yayi shiru. 'Ya'yan Hajiya Alarai banda kuka da takaicin halin mahaifiyarsu ba abin da suke yi. Mai girma gwamna ya ce, "Na yi takaicin abubuwa da suke faruwa Mustapha, ina mai baka haƙuri kai da mahaifiyarku kan abubuwa da suka faru. Yanzu haka Hajiya Larai tana prison kan attempting da ta yi na sawa Muhammad poison. Ga Husna nan 'yarta ce ta cikinta, kuma ita ta tona mata asiri saboda ba ta son mahaifiyarta ta kwashi zunubin da ba za ta iya ɗauka shi ba." Dukkan suka matso suna kuka suka nema wa mahaifiyarsu yafiyar Mustapha. Tausayin su yasa Mustapha ya yafe. Mustapha ya ci gaba da cewa, "Ni dai a bar ni a hannun Dadi dan Allah." Kowa dai sai da ya dara. Dadi ya ce, "Kwantar da hankalinka, ba wanda zai ƙwace ka daga hannuna." Mai girma gwamna ya ce, "Ka riƙe ɗanka, ga Muhammad Nur nan na samu nima, ai shi ɗana ne kuma ai ya ishe ni." Dadi ya kalli Abida ya ce, "Muna sauraron ki." Sajida ta kalla sannan ta juya ta kalli Anur da gaban shi ke dukan tara tara. Ɗauke kai ta ta fara magana, Anur ya daɗe da yi wa Sajida alƙawarin aure kuma har yanzu shi take jira, ba ta kula kowa, gashi hakan ya sa ta samu matsala a gidansu. Anur a firgice ya tashi ya ce, "What? Abida, yaushe kika koyi sharri?" Dadi ya ce, "Koma ka zauna har sai an baka izinin magana." Zama Anur ya jikinsa sai shaking yake. Hajjo ta ce, "Na sa biki nan da sati 2 kuma babu fashi. Kai Annur, kamar yadda na ce mu zuba da kai, to ka sa a ranka nan da sati 2 Hibba ta zama matarka. Kai kuma da ka auri mara kunya," ta nuna Mustapha, "na baka wannan yarinyar Sajida sunanta ko yanzu kafata kafarta za mu je ta kai ni wajen ubanta." Ikon Allah. Tuni Mustapha ya tashi tsaye na maimaita salati yayin da hankalin Fadila ya tashi sosai. Abdallah da Saifuddin sun shiga ruɗu ganin an bayar da crush ɗinsu love at first sight. Kowa suke son cikin 'yan matan da za a aura wa Annur da Mustapha a sati 2. Taɓi. Hajja ta ce, "Na gama magana a taron nan, ga 'yan mata da samari nan, ina ganin kowa haɗa shi da wanda ya dace. Ke Hibba, ta so ki mai da ni gida tunda na gama abin da zan yi. Ni gaskiya sai dai ki jira don ni ban gama ba," cewar Hibba. Dadi ya ce, "Ai ba a gama ba, sannan ko abinci ma ba a gabatar ba." Bayan da Hajjo ta iya dole ta koma ta zauna. Dadi ya musu bayanin kan halin da ake ciki game da case ɗinsu accountant wanda an dawo da su Kano. Rabi ma an je ƙauyen su an taho da ita, ya sanar da su cewar an turo su kotu har na ya sanar da lauyansa kuma zuwa sati 3 masu zuwa za su shiga court. Hibba ta ce, "Daddy, please, I really want to participate." Daddy ya ce, "Lawyer na ya riga da ya fara bincike." Hibba ta ce, "Please Daddy, ka haɗa ni da shi, na tabbata zan masa amfani." "To ba damuwa, gobe zan kira shi gidan nan sai ku haɗu," cewar Daddy.
Bayan sun gama cin abinci, Dadi ya umarci Mustapha ya maida Hajjo gida don ta samu ta huta. Abban Hibba ma ya ba wa Mustapha address na gidan. A hanya Hajjo take ce masa bai yi dacen mata ba, ya auri marar kunya, amma daga ganin yarinyar da ta haɗa su yanzu daga gidan mutunci ta fito. Af, na manta ma. Kira min numban Ahmadu nawa, baban Hibba nake nufi ba ubanku ba. Bayan da numbar sa, cewar Mustapha da ke dariya ƙasa ƙasa. To kira min Ahmadu uban naku. To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku subscribe kuma na like mu a page na gaba.